Kaico, kalli yadda Jamsa Hamisu ta zazzagi wani magidanci da matarsa. Waya Amerika ya zagi Salim Goje. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango fitacciyar wannan 'yan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Jamsa Hamisu. A halin yanzu fa ita ma ta zama upcoming, amma kuma yanzu fa ta fi wasu wanda suka daɗe a masana'antar TikTok ɗin suna bankaɗe-bankaɗe. To amma ita a halin yanzu fa ta riga da ta fito ta yi fintinkau, inda ita fa duk wanda ya taɓo ta, musamman ma a comment section, to za ta ɗauko shi ne tare da iyalansa. To a halin yanzu wani magidanci ya riga da ya shiga hannunta, inda ta fito ta ɗuɗɗura masa ashar, sannan kuma ta masa wankin babban bargo. To a halin yanzu fa ni kaina na fara jin tsoron Jamsa Hamisu, domin kuwa anya kuwa Jamsa Hamisu kin shigo masana'antar TikTok da kafar dama? Domin kuwa fa irin waɗannan mutanen ne fa suke sawa ake kwamushe mutum, sai a ji lokaci ɗaya an neme ka an rasa, ba fata ake ba. Sannan za ku ga a karo na biyu fa yanda shi Salim Goje ya shiga hannun Waya America, bayan da Waya America fa ya ci gaba da bankaɗo surrukansa, inda ya ce kuma wallahi tallahi fa a haka a haka sai an ga bayan Salim Goje. To a halin yanzu fa shi Yahaya Waya America ne har ya fara bani mamaki, domin kuwa shi ba wani shiga rigima yake ba, a bashi dai da irin abubuwan da yake yi na biɗala a masana'antar TikTok. To ma amma a halin yanzu fa ya fara fitowa inda yake so shi ma ya zama ɗan rigima. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyon, ko kuma dai in ce fayafen bidiyon, sai ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
A Falalu, ɗazu ina yi maka bidiyo, mai gida na ya shigo, na haƙura da maganar saboda bana buƙatar ina irin wannan maganganun a gabansa. Ko ba komai dole in ba shi girman shi. A Falalu, a Falalu, so nake don uwarka, don ubanka, don mai cin uwarka, don gutsun uwarka, don uban da ya danna uwarka aka samo cikinka, don kutuma durin uwarka. So nake ka yanka tiket don maciyin uwarka, in dai kai ba ɓoyayyen ɗan fashi ba ne ba. So nake ka yanka tiket ka fito Najeriya. Ni kuma na maka alkawari, ran da ka dira Najeriya, ni ma zan diro Najeriya a ranar, don kutuma durin uwarka. Shege tsinanne, ai dama da ganinka, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun kan a gaya min na san kayi kama da riƙaƙƙen ɓarawo. Ashe kwa ɓarawo ne kai, shahararren ɓarawon da ya gudu ya bar ƙasar Najeriya. To don kutuma bura ubanka da kuɗin haramcin nan da ka je Dubai kake kutuma durin uwa da su, in dai kai shege ne, ni na challenging ɗinka don mai cin uwarka a Falalu. Ba ka ce kai tsinanne ba ne? Ka ce kai ɗan daba ne, ka saba cin naman mutane ko ka saba shan jinin mutane ko? To in faɗi kake yi, ka zo a gwada maka yanda ake cin naman mutum ɗanye kuma a sha jininsa. In dai kai shege ne, ka yanka tiket ka gwada min ranar fitowarka daga Dubai, ni kuma zan gwada maka ranar fitowa ta the same rana da ni da kai da kuma time, don kutuma bura uban babanka. Shege tsinanne, na tausaya wa 'ya'yanka, na tausaya wa 'ya'yanka da suka fito a marar ɗan fashi. Na tausaya wa 'ya'yanka da suka fito daga marar rikakken ɓarawo irinka. Yo ai duk abin da kai ba za a yi mamaki ba a Falalu. Duk abin da kai a Falalu Nasir ba za a yi mamaki ba. Ƙasar da aka haifi uwarka, aka haifi ubanka, aka haife ka, ta fi ƙarfin ka shigo ta. In kuma ka ce ƙarya ne, don mai cin uwarka ka sa lokaci mu fito tare. In ka ce ƙarya ne, kai ba ɓarawo ne da ka gudu ba, to don kutuma durin uwarka ka sa lokacin fitowa Najeriya, ni ma zan sa mu fito tare. Shege ɗan iska matsiyaci, mai hanci kaman po, ɗan bura uba mai ƙira kwakwa. Shin kana kallon kanka kuwa? Na ce kana kallon kanka? Kai har kana da bakin da zaka fito ka zagi wani ɗan iska shege wanda ƙasarsa ta gagare shi zuwa? Ƙasar da aka haifi uwarka da ubanka ta fi ƙarfin zuwanka.
To don kutuma bura ubanka, don uban da ya haifi uwarka, in dai kai shegen ne na gaske, ba shege ne na bayan kyamara ba. Dan Allah dan Annabi a Falalu, in an wayi gari ka nuno min tiket ɗinka da ranar da zaka sauka Najeriya. Shege korarren ɗan fashi, ko in ce gudajjen ɗan fashi. Wallahi na tausaya wa 'ya'yanka. 'Ya'yanka masha Allah tabarakal Rahman, amma ba su yi sa'ar uba ba. Aini tun da na ga furfura ta fito a jikinka baka san ciwon kanka ba, na san kai ba ƙaramin tsinanne ba ne ba. Kana ɗauke da furfura har mugun guri, amma baka san ciwon kanka ba. Daga nan na san kai ba ƙaramin tsinanne ba ne ba a Falalu. To uban uwarka idan ka raga, so nake ka ba Babiyana shawara kamar yadda ta taka ta je ƙofar gidan Sadiya Haruna. Dan Allah dan Annabi ka bata shawara, ka roƙa min ita dan Allah ta je ƙofar gidan ubana ta yi sakan 5 kaɗai ta buɗe live, ta ce ga ta a ƙofar gidan kamar yadda ta yi a gidan Sadiya. Idan ba sai an soyo min naman Babiyana an kashi hannun Saudiya na ci ba, Allah ya tsina. Idan kuma kana musu, don uban da ya haifi uwarka, ko kai ko ita ko jama'ar ka, ka yi ƙoƙarin aika ɓangare ɗaya ka sha kallo. Duk ƙananan 'yan iska ne ku, ƙananan 'yan iska ne ku, ba ku san yadda ake iskanci ba. Don kutuma durin uwarka a Falalu, kai har kana da bakin da zaka zo ka kafe mutane kana zagin su dan mai cin uwarka? Shege ɗan iska matsiyaci, ɗan bura uba mai ƙira kwakwa, ɗan bura uba ɓoyayyen ɗan daudu. Kai kwa Mustapha Musti, kai ai Mustapha Musti ma ni dariya kake bani, wallahi mugun dariya kake bani. Wai ɗan talaka, ubanka fa a Saudiya ya zauna, amma har ya mutu bashi da ko sisi, har ya mutu ƙasan wandonsa a yage yake. Mustapha Musti, har ubanka ibar duniya ƙasan wandonsa a yage yake. In zai gyara tallaja, in ya durƙusa ana kallon 'ya'yan gwalakensa. Don mai cin uwarka Mustapha Musti, har kai za ka zo ka ce za ka yi wani magana. Ni kuna ban mamaki ba, kuna bala'in bani mamaki. Ranar na ji kana tambaya wai zagi kafa nawa ne maka. Hey, Musti dan maka, Mustapha Musti dan maka, kin Musti, kin Musti. Ai dole ku ɗaure masu tsirara gindi, saboda kuma yi kuke yi. Gindinka yana nan, ni zan dawo da shi, zan kuma raba ma duniya kamar yadda aka raba na Babiyana. Na rantsi da zatin Allah sai na ƙara raba gindinka, ba an manta da shi ba, wallahi sai na ƙara raba shi. Shege tsinanne mai makalallen gaba, ɗan kutumar durin uwa. A ɗan kutumar durin uwa mai makalallen gaba. Da kin Musti nake, ni a garin Maka nake, kai ka sani. Duk inda na shiga na fita kallo na ake, ana Jamsu ce, ina ni ce. To don uban da ya haifi uwarka, in dai mai yagaggen wandon nan ne ya haife ka, don kutumar ubanka Suleiman mai yagaggen wando ba, in dai shi ya haife ka, don kutumar ubanka ka bari a tare min hanya a Makka. Ina cikin garin Makka ina kasuwa. Shege tsinanne wanda duk bai ga mitsitsiyar burar Mustapha ba, ya mun magana, ni zan tura mai. Duk kallon na nasa da kuke, billahi lazi la ilaha illa wa, dan yatsa na ya fi gindin Mustapha. Matsiyaci yan iska wa'anda iyayensa suka yi Allah wadarai da ku. Ku ba dan Allah wadarai ba kwa yi tsiraici. Na ce ba dan Allah wadarai ba kwa yi tsiraici. Tsinannu yan wahala.
Na dawo a karo na biyu. Masu zagi na arewa da masu cin mutunci na. Wannan matar wani Salim Goje ce, wata Hafsat. Yan arewa da sauran mutane haka da yanda na ga labarin sun ce wai ta zo ne ta raba shi da uwar gidan, waye mutu waye tashi, kaza kaza, saboda ita citizen nan America ce, daga America ta zo, amma dai Bahaushe ya ce uwan musulma. To Allah da ba shi ba azzalumin bawan shi ba ne, inda kun san Hausawa mu da ma munafukai ne. Hotel gashi nan ko ina, Kano, Sokoto, ku ga nan dai, Abuja, Kaduna, ga hotel nan, ba irin gwagwatsular da ba yi, ba irin iskancin da Hausawa mu da Fulani ba sa yi. Amma sai ga ana ai mu ɓoyewa muke yi, ai mu kaza kaza, ai waye, ai waye, ai waye.
Amma kuna zaginta Hafsan, yanda na gani kuna zaginta kaza kaza, ta zo ta kashe mai aure ne, waye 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 waye. Yanzu ma da nake duba kuma ina wata take cewa wai ai ta kwato mijinta. To ina ta kwato mijinta? Mijinta da gashi nan yana ta bin su Ummi Jeje, su wannan mai talk show ta Kaduna, yana ɗanɗana su, yana suna su ma suna ɗanɗana zalmalulin shi. Mai talk show ta Kaduna ga ta nan, mai shan maganin slimming da su Ummi Jeje ga su nan ana buɗe iPhone 17 a Dubai, irin a ce su shegun nan ne, ashe duk irin su abun nan. Ita wannan ma saboda tsabar ma cin kai ma, ita mai talk show ta Kaduna da azumi, da azumi ma take ba shi Umar a Lagos. Gashi nan ga komai, ga sid nan ta wannan ta fitar amaryan nan Hafsa ta shi ta fitar da komai da komai gashi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, kun ga dai yadda Jamsi Hamisu ta zazzagi wani magidanci tare da matarsa da kuma iyalansa baki ɗaya. Inda a halin yanzu fa ita Jamsi Hamisu tana ganin tamkar cewar fa babu wata shegiya a masana'antar TikTok da ta isa ta fito ta taka mata birki, domin kuwa ita ma tana ganin ta kai ta kawo, ko kuma dai wuyanta ya isa yanka. Domin kuwa babu uban da ya isa ya taka mata birki a halin yanzu, ita a ganin ta fa kenan. Amma kuma ba a san menene zai faru a gaba ba, Allah ya kyauta. Sannan kun ga yanda ci gaban Yahaya Waya America bayan da ya fito ya ci gaba da bankaɗo surukan Salim Goje da kuma Hadiza Gabon haɗe da Ummi Jeje, inda a halin yanzu fa su gaba ɗaya sun riga da sun shiga tarkon Yahaya Waya America bayan da yake bankaɗo surukan Salim Goje, inda kuma ashe fa Salim Goje yana bibiyar Hadiza Gabon a baya. Duk da dai an san dama namiji dole ba an yi shi ba ne don mace ɗaya ko biyu, to amma an yi shi ne don mace huɗu, domin ko Allah Subhanahu wata'ala sai da ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode.